عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي يا مسلما.
Dukan yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kiyayewarsa. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye, Allah Ta'ala ya shiryar da mu, wanda Allah Ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci su tabbata a bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah Ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu sauraronmu a cikin wannan shiri na Kundin Tarihi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In ba a manta ba, a cikin makonni da suka gabata mun ba da tarihin wasu zakakurai mahaddata Alƙur'ani na duniya waɗanda ake yawan jin sautinsu a duniya a ɓangaren karatun Alƙur'ani, kamar Sheikh Siddiq Minshawi da Sheikh Abdulbasit Muhammad Abdulsamad da Sheikh Aliyu Jabir da Sheikh Sudais da Sheikh da Shuraim da sauransu da yawa waɗanda aka ji su a cikin wannan shiri. To a wannan mako kuma za mu ba da tarihin wasu cikin waɗannan ɗin waɗanda su ma sautinsu ya game ko'ina a duniya, ana yawan sauraron su a cikin karatun Alƙur'ani. Su ne Sheikh Ali bin Abdulrahman bin Ali bin Ahmad Al-Huzaifi, wanda aka fi saninsa da Huzaifi. Shi Malam Huzaifi ya fito daga ƙabilar Alu Huzaifa, wata babbar ƙabila ce a ƙasar Larabawa, daga wani yanki da ake kiransu Al-Awamir, daga Banu Khas'am. Suna zaune a arewacin Makka, tsawon kilomita 360 daga Makka zaka je garin da aka haifi Sheikh Huzaifi. Su waɗannan ƙabila tasu su ne malamai da limamai na wannan yanki nasu tun tsawon zamani. Don haka Sheikh Aliyu bin Abdulrahman Huzaifi ya taso a gidan manyan malamai waɗanda suka shahara da ilimi da karatun Alƙur'ani. An haifi Sheikh Huzaifi a shekarar 1946, wanda ya zo daidai 1366 Hijiriya, a wannan yanki a wani gari mai suna Alƙarnul Mustaqim. Mahaifinsa shine limamin sojoji na ƙasar Saudiya gabaki ɗaya. Sheikh Huzaifi ya fara karatu a ƙauyensu a inda ya karanta Alƙur'ani ya sauke, amma a lokacin bai haddace ba. Ya kuma yi karatun littattafai a wajen manyan malamai waɗanda suka shahara da ilimi a wannan gari nasu. Daga baya ya shiga wata makaranta 1961 mai suna Almadrasatu Salafiyya Al-Ahliya. Daga baya bayan ya ƙare wannan makaranta a matsayin kamar mataki na primary school, sai ya shiga kuma ɓangaren sakandare a 1964, wanda ya gama 1968. Daga nan da ya samu damar shiga jami'a, wanda ya karanta shari'a a kulliyatu shari'a daga 1968 ya gama 1972. Bayan ya gama wannan digiri ya zama malamin makaranta a Al-Ma'hadul Ali, ya kuma zama limamin juma'a a garin da aka ɗauke shi yake karantarwa. Abin da yake karantarwa a wannan makaranta, yana karantar da ilimin tafsiri da tauhidi da ilimin nahawu da ilimin sarf da kuma ilimin koyon rubutu. A shekarar 1975 ya je ya digiri na biyu a jami'ar Azhar da ke ƙasar Masar, ya kuma yi digiri na uku a dai ita wannan makaranta ta Azhar a fannin shari'a, wanda ya rubutu a fannin Tara'iqul Hukum al-Mukhtalifa fi Shari'ati al-Islamiyya dirasatan muqarana bainal mazahib al-Islamiyya. Wannan shine project ɗin da ya rubuta wanda ya samu wato Dakta a kansa. Ya yi karantawa a jami'ar Madina a tsangayar koyar da shari'a tun daga shekarar 1977. Ya karantar da tauhidi da fikihu a tsangayar shari'a, ya kuma karantar a wasu tsangayoyi da suke da ɓangarori daban-daban a cikin jami'ar musulunci ta duniya da take Madina, kamar kulliyatul da'awa wa usuluddin da kulliyatul hadith da kuma kulliyatul shari'a. Har zuwa shekarar 1998 yana karantar da ilimin ƙira'o'i a tsangayar kulliyatul Qur'anil Karim kafin ya zo ya zama babban limami na babban masallacin da yake mai daraja ta biyu a duniya, shine masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke Madina. Ya yi limanci a masallacin Quba, Daga baya aka naɗa shi limamin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a ranar 6 ga watan 6 1399 Hijiriya, wanda ya zo 1979 wato miladiya. Ya yi limanci a masallacin Makka na shekara ɗaya, daga baya aka sake mai da shi wato masallacin Madina. Don haka Sheikh Huzaifi yana cikin mutanen da Allah ya azurta su da yin limancin masallatai na duniya manya guda biyu. Ya yi limanci a masallacin Makka mai alfarma, kuma yanzu shine haka babban limami na masallacin wato Madina. Gaba aka mayar da shi masallacin Madina, aka tabbatar da shi a matsayin babban liman mai gabatar da sallar tahajjudi da kuma kamsu salawat da kuma sallar juma'a tun daga 1982 har zuwa 1998. Bayan matsaloli da suka faru aka dakatar da shi, daga baya aka sake mai da shi ya ci gaba da limanci. Daga baya wata matsalar ma ta ƙara tasowa lokacin da ya wata huɗuba ba ta yi ma gwamnatin ƙasar Saudiya daɗi ba, saboda akwai baƙo da aka yi wanda ya zo ya wasu abubuwa da ba su dace ba a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tashi ya huɗuba a kansa. Wannan ma yasa aka dakatar da shi har tsawon lokaci, yanzu kuma daga baya aka mai da shi, har yanzu yana nan yana limanci a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Ali bin Abdulrahman Huzaifi ya riƙe manyan muƙamai da kuma ya shiga kwamitoci daban-daban, musamman kwamitin tsarawa da bugawa na Alkur'ani da ake bugawa a ƙasar Saudiya. Shi wannan muƙamin shi ake kira Ra'isul Lajanatul Ilmiya li Muraja'ati Mushafil Madinatul Munawwara. Wannan Alkur'ani da muke samu wanda aka buga a Madina, to shine shugaban kwamitin da ke kula da buga wannan Alkur'ani. Ba za a buga Alkur'ani a ƙasar ba har sai ya yarda cewa wannan Alkur'anin babu gyara ko misƙala zarratin a cikinsa. Sannan ya zama udu lajanatul ishraf ala tasjilil masahif al murattala bi mujamma'il Malik Fahad li tiba'atil mushaf sharif. Ya zama ɗan kwamiti babba waɗanda suke kula da ɗaukan kasen na karatun malamai da ake a duniya a yaɗa, wanda wannan kwamiti ko wannan babban ma'aikata ta buga Alkur'ani ta Maliki Fahad take bugawa. Ya zama udul hay'atul ulya li mujamma'il Maliki Fahad li tiba'atil mushaf sharif. Sannan ya zamo babban ɗan kwamiti na ƙoli a ma'aikatar buga Alƙur'anai wata Maliki Fahad ya wato kafa, wacce take a Madina. Sheikh Huzaifi ya halarci manyan taruka na duniya, ya je ƙasashe da dama, yana cikin manyan masana Alƙur'ani na duniya. Manyan malamai da yawa sun ba shi shaida ƙwarewa a fannin Alƙur'ani, duk da ba a kansa ya digiri ba, ba a kansa ya masters ba, ba a kansa ya doctora ba. Amma an ba shi shaida na ƙwarewarsa ɗaya daga cikin masana Alƙur'ani na duniya, musamman akan fannin ƙira'o'i guda 10. Daga cikin malaman da suka ba shi shaida akwai Sheikh Ahmad Abdulaziz Zayyat, wanda babban malami ne na duniya na Alƙur'ani, ya ba shi shaidar ƙwarewa a karanta Alƙur'ani da ƙira'o'i guda 10. Sannan akwai Sheikh Amir Sayyid Usman, wanda shi ma ya ba shi shaidar ƙwarewa akan karanta Alƙur'ani da ƙira'o'i manya guda 7 na duniya. Sannan akwai Sheikh Abdul Fattah Alqadi, shi kuma ya ba shi shaidar ƙwarewa akan ƙira'an Hafs.
أوتوا.
Yanzu haka Sheikh Ali bin Abdulrahman Huzaifi yana karantawa a masallacin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Kuma yanzu haka yana da shekara 62 a duniya, yana da mata uku. Sai dai dukkan waɗanda suka rubuta tarihi ba su faɗi adadin ‘ya'yansa ba. To wannan shine Sheikh Ali bin Abdulrahman Al-Huzaifi, wanda yanzu haka yana nan da ransa. Duk wanda suka je umara ko aikin haji za su ji sautinsa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko dai yana gabatar da salloli guda 5 ko kuma ranar Juma'a ko kuma a lokacin tahajjudi, ana jin muryarsa har yanzu yana nan da rai. Wannan shine a taƙaice tarihi na wannan babban malami Sheikh Aliyu bin Abdulrahman Al-Huzaifi.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي.
Mutum na biyu da zai shigo cikin wannan shiri wanda masu sauraronmu suka yi ta aiko mana da neman ƙarin bayani a kansa shine Sheikh Ahmad Al-Ajami. Wataƙila babban dalilin da ya sa masu sauraronmu suke so su ji tarihin Sheikh Ahmad Al-Ajami saboda ana ce masa Al-Ajami, wasu sai su ɗauka kamar ba Balarabe ba ne, wataƙila ko ya fito ne daga yankin waɗanda ba Larabawa ba, don kalman ajam A cikin Larabawa suna faɗa ne ga wanda asalinsa ba Balarabe ba, kuma sai su ji muryarsa irin ta Larabawa in suna sauraron kaset ɗinsa na karatun Alkur'ani. Kuma gashi ana kiransa Al'ajami, wato kamar wanda ba Balarabe ba. To shi Sheikh Ahmad Al'ajami yana cikin matasa da Allah ya azurta su da hadda Alkur'ani da kuma daɗin murya wajen karanta shi.
ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
An haifi Sheikh Ahmad bin Ali Al'ajami a yankin Kubar ta ƙasar Saudiya a shekara ko kuma a ranar 24 ga watan biyu 1968. Ya yi karatun firamare a wata makaranta da ake kiranta Madarasatul Muhammadiyya bil Khubur Aljanubiya. Sannan ya yi karatun Junior Secondary School a wata makaranta mai suna Madarasatul Zubair bin Awwam, ita ma Al-Khubur Aljanubiya. Sannan ya yi karatun Senior Secondary School a Madarasatul Ummal. Daga baya kuma ya zo jami'a ya yi digiri a fannin shari'a a Jami'atul Imam bin Muhammad a Saudiya wacce take Riyadh. Ya yi digiri na biyu a jami'ar Lahore ta ƙasar Pakistan. Sannan ya zo ya yi digiri na uku a fannin karatun Alkur'ani da tafsiri, wanda ya rubuta project ɗinsa Minnatul Aliyil Qadir fi sharhi turuqit tafsir. Sheikh Ahmad Al-Ajami Balarabe ne duk da ana ce masa Al-Ajami. Wannan kalma Al-Ajami ɗin ba tana nufin wanda ba Balarabe ba. Ya yi limanci a masallatai da dama kafin ya zo ya zama ɗaya daga cikin masana waɗanda ake jin muryarsu a duniya a fannin karatun Alkur'ani. Sheikh Ajami ya yi limanci a masallacin Masjidil Mughirah bin Shu'ba wanda aka naɗa shi 4 ga watan sha huɗu ga 12 ga watan huɗu 1984. Sannan ya yi a Masjidil Jami'il Kabir a Kubar 1985. Sannan ya zama limami a Jami'ul Amir Muhammad bin Fahad a 1992. Sannan ya dawo ya ƙara zama limami a wani masallaci na huɗu, Jami'ur Rayyan, a jihar Dammam. Sannan kuma ya zo ya zama limami a Jami'ul Khadimul Haramaini da yake a Jidda. Haka shi bai yi limanci a masallacin Makka ba, bai yi limanci a masallacin Madina ba. Kamar yadda ya faɗa da kansa a cikin takardar da ya rubuta wanda aka saka a cikin website ɗinsa, cewa yana da mata guda ɗaya kuma yana da ‘ya'ya guda shida. Har ya faɗi sunansu: akwai Abdullahi, akwai Umar, akwai Fatima, akwai Maryam, akwai Abdulrahman, akwai Musa. Ce waɗannan su ne ‘ya'yansa guda shida, kuma yana da mata guda ɗaya. Yana zaune yanzu a yankin Kubar, a Almantiqatu Sharqiyya a Saudiya, kuma yana nan yana ci gaba da karatu da kuma karantarwa, kuma sautinsa yana nan kuna ji a cikin wato kaset na karatunsa.
خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لا.
Da waɗannan su ne malamai guda biyu masana Alƙur'ani waɗanda za mu tsaya a kansu a wannan sati.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا.
Ni mai gabatarwa Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع.